Falalan ciyarwa bayi da iyaka, Allah kaɗai shi ya san falalan mai ciyarwa. Allah Ubangiji yana ce: "Masalul lazina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamasali habbatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudaifu liman yasha", har zuwa ƙarshen aya. Misalin waɗanda suke bayar da, wato suke ciyarwa saboda Allah, suke ciyar da dukiyansu tsakani da Allah, kamar mutum ne ya je ya shuka ƙwaya ƙwaya ɗaya a ƙasa, ma'ana ya tona rami ya shuka dawa ko ya shuka masara. Idan dawan ko masaran ta tashi fitowa, sai ta fito da zangarniya guda bakwai. A kowane zangarniya a samu ƴaƴaye ƙwaya ƙwaya guda 100. Kaga abu ƙwaya ɗaya ya ruɓanyu zuwa 700. Wallahu yudaifu liman yasha. Allah yana ruɓanya ma wanda ya ga dama fiye da haka. To idan ka ba ma abu ƙwaya ɗaya ma Allah, to ka jira ninkin ba ninkin haka daga gurin Allah. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: "Man fattara sa'iman falahu mislu ajrihi ghairu annahu la yunqasu min ajri sa'imi shay'an", ko wani abu makamancin wannan, wato ibaran da na kawo. Wanda ya ciyar da mai azumi, to Allah zai ba shi ladan wanda ya yi azumi ba tare da an rage ladan shi wanda ya yi azumin ba. Saboda haka falala ne mai girma ciyarwa, falala ne mai girma bayarwa ma wanda yake buƙata a lokacin azumi. Akwai hadisin Ibnu Abbas, Allah ya ƙara mishi yarda, yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato ya zamo mai tsananin yawan kyauta, amma ya fi tsananin yawan kyauta a Ramadan. Manzon Allah ya ma fi iska wanda take kaɗawa a cikin damuna, ya ma fi ta kyauta a watan Ramadan, musamman ma idan mala'ika Jibrilu ya zo gurin manzon Allah suka yi mudarasa, suka yi bitan Alƙur'ani mai girma. To wannan duka yana cikin abubuwan da yakan haɓaka ibadan mutum, kuma ya yawaita ladan mutum, kuma mutum ya samu irin tagomashin da ake samu a cikin watan Ramadan. Yana da kyau mutane su yi amfani da wannan lokaci wanda Allah Ubangiji ya buɗa musu, su cire abin da suke da shi su bayar, su taimaka wa mutane. Domin da yawa idan mutum, wasu da su rayu zuwa wata Ramadan ɗin, amma wasu ba da su rayu ba, wasu ma ba da ma a shiga Ramadan ɗin da su ba, wasu kuma ma in an fara Ramadan ɗin ba da a ƙare da su ba. To mutum kar ya yi mako, ya ɓoye abin da yake da shi, ya fito ya bayar ma Allah. Shaiɗan ne yake tattalin talauci, yake tsoratar da kai da talauci, yake hana ka ba da abin da kake da shi. Ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha. Shaiɗan ne yake muku alƙawarin talauci, sai yana ce in ka bayar dukiyanka dai tauyaya, in ka bayar yayi yawa, in ka bayar ba da a gode maka ba, in ka bayar. Shaiɗan ne yake saka ka wannan. Ka bayar kawai saboda Allah. Innama nud'imukum liwajhillahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Sannan kuma mahukunta su duba hanyoyin da da su isar da abubuwan jin kai zuwa ga al'umma, musamman cikin wannan wata. Mutum a ce ya kai lokacin da zai yi buɗe baki ba yi da abin da zai dafa a gidansa, wannan ba ƙaramin musiba ba ne. To waɗanda suke mahukunta su yi ƙoƙarin isar da abin da zai taimaka ma al'umma ya rage musu raɗaɗi, musamman a cikin wannan wata mai albarka.